Ka zama kana musulmi amma kana faɗa da musulunci. Shine abin da muke gani yanzu. Mutum na musulmi amma yana faɗa da musulunci. Yana musulmi yana faɗa da musulunci. Kwanan nan Buhari abin da ya mana a Zariya, ko ba ku gani ba? Amma in ka shafa sai a ce masa musulmi ne, sai gan shi masallaci har da tazbaha yana riƙe da ita. Amma dubi abin da ya yi, dubi aika aikan da ya yi. Yanzu dubi abin da gwamnatocin nan suke yi na ƙoƙarin takura addinin musulunci da mai da Alƙur'ani ƙarƙashinsu, tare da cewa Alƙur'ani karma Allah ne, kalimatullahi hiyal uliya. Abin da suke tafiyarwa kalimatul kufuri ne, kuma shi ya kamata ya zama ƙasa, amma sai ya zama Alƙur'ani ke ƙasa, kalmar suke sama. Wannan bai dace ba, wannan bai dace ba. To tambaya za ta taso idan muna son yanzu ta yi wa wani ya tambaya ce, to yanzu malam mun ji magana, kuma wannan magana gaskiya ce, amma yanzu in muna so ya za mu yi? Ya za mu yi Alƙur'ani ya dawo? Sai mun yi abin da manzan Allah ya yi. Sai mun yi abin da manzan Allah ya yi, shi za mu yi. Me manzan Allah ya bara'a? Manzan Allah bara'a ya yi da tsarin da ya samu yana gudanar da al'umma, ya assasa musulunci mai zaman kansa da jagorancin kansa da membobinsa da ƙa'idodinsa da komai na rayuwarsa. Sai mun yi haka nan sannan.